Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, bata wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake budurwar taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, amma kuma kai ɗin kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allah ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, ko kuma kai ne kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. Amma ka bi duk yadda za ka bi don ku daidaita ta ƙi, to kai wannan sirrin. Ko kuma kana da budurwa kuna soyayya, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta ta karkata kansa. Don har kana so ka dawo da hankalinta kanka, kai wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi domin ka mallake budurwarka, da farko za ka samu farar takarda, za ka samu tawada, za ka samu alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a cikin farar takarda. Za ka ga an buɗe abubuwa guda biyun nan, to kai ma za ka buɗe su kamar haka. Za ka saka kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwalan nan, sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, sai ka ɗaga hannaye, sai ka ɗauko wannan layar da ka yi, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, to sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabb, Ya Rabb" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la yastakhlifannahum da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita.
Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. Wasu ke wurin la yastaglifannahum 1111. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai ka yi shi a kan budurwarka, to za ka sha mamaki. Za ka ga yadda budurwar nan taka za ta so ka, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna insha Allah ta'ala. Ita kuma wannan lahira za ka je cikin randa ta ƙasa, sai ka tona rami sai ka binne ta insha Allah. 'Yan uwa, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Muna yi wa mutanen Nijar fatan alkhairi, Libya, Burkina Faso, Chadi, Algeria, Togo, Mali, Kamaru, Sudan, Central Africa, Saudi Arabia, Ghana, Sudan, Saudi Arabia, Kamaru, Algeria da dai sauran ƙasashe irin su Cote d'Ivoire. Duka muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da ma nan cikin gida Najeriya muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mana baki ɗaya. Kowa da kalan damuwoyinsa Allah ya yaye mana baki ɗaya. Bisalam.